Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da kasai. Wa anzala minas sama'i ma'an. Kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarat. Da wannan ruwa Allah ke fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum. Allah ce don ya zama arziki, ya zama abinci gare ku. Jama'a, mun fahimta? Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah shi ya halicci samai da ƙasa. Ba a taɓa ja in ja da wani akan shi ya halicci sama ko shi ya shimfiɗa ƙasa. Wannan ya isa ya nuna Allah da ya ce shi ya halitta, shi ya halicci kayansa. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah shine yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwan Allah ke tsirar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da za ku ci a matsayin abinci, a matsayin arziki da za ku rayu da shi. To ka tsaya ka kalli wannan. Mun yi bayani a baya cewa duk lokacin da Allah ya zo ya nuna maka shi Allah ne, to sai ya nuna maka abin da ya maka wadda wani bai isa ya maka shi. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Idan ruwan saman ya sauka, shi ke tsaga ƙasa, abin da kuka shuka na abincinku ya fito daga cikin ƙasa. Akwai wadda zai iya yin wannan wa bayi in ba Allah ba? A wani waje Allah yake cewa falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce ɗan adam ya zauna ya dubi abincinsa. Abinci da muke ci, Allah ya ce kowa ya zauna ya yi nazari kan abincin da yake ci. Yaya abincin yake samuwa? Anna sababna alma'a sabba. Allah ya ce mu muke saukar da ruwa mu zubo da shi daga sama zubarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Allah ya ce kuma mu muke tsaga ƙasa. Allah ya ce irin da aka shuka ya fito. La hawla wala quwwata illa billah. Idan aka jefa iri, aka bisne shi, wani har sai ya take inda ya shuka, amma bai hana irin ya fito. Duka inda irin zai fito, Allah ya ce rabat wa ambatat, sai ya kumbura wajen, sai ya tsage. Allah ya ce abincinku sai ya fito. Wannan ruwa da Allah ke zubarwa, da wannan ƙasa da take tsagewa, take fashewa, abinci ya fito daga cikin ƙasa, wani inji ne yake tsaga wannan ƙasar? Fa'ambata na fiha habba. Allah ce to sai mu tsirar muku da kowane nau'in ƙwaya tsaba na abincin da ake ci. Wa inaban wa qabban. Allah ce za mu fitar da inabi, mu fitar kuma da ciyayi. Ku idan kuka shuka, ku huɗe, ku yi feshi, ku yi noma, su kuma dabbobi tun da ba su da wannan daman, sai Allah ya fito musu da nasu bayan sun sa taki.
Na'am.
Sai ya fito musu da nasu ya yi kyau, su bayan sun sa, bayan sun yi feshi ba, bayan sun yi noma ba.
Allah ya saka.
Wa zaitunan wa nakalan. Allah ya ce in tsirar muku da zaitun za a ci, a yi magani, a yi bukatu masu yawa da shi. Wa nakalan, da dabino. Wa zaitunan wa nakalan wa hada'ika gulban.
Allah ce da kuma gonaki manya wadda suke ɗauke da nau'ukan itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Allah ce da kuma 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ce kuma da ganyayyaki. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ce duk mun yi haka saboda jin daɗinku da dabbobinku. To duk abin da Allah ya yin nan, shi abin da Allah ke buƙata kawai ka gano shi gagara ba da ka gano shi ya cancanta ya zama Allahnka, ka gano shi ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta. To duk abin da yin sai ya ce ka je ka ci kyauta. Wajen yin abun shine aya ce ka fahimci girmansa, kaɗaitakarsa. Yanzu akwai wadda ya isa ya samar da waɗannan abubuwan? Babu, shi ya samar. To ka san shi kaɗai ke da iko akan gonarka, shi kaɗai ke da iko akan abincin da kake ci. A wata sura ya ce afara aitum ma taharuthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce afara'aitum ma taharuthun. Allah ya ce ku bar labari abin da kuke nomawa. Allah ya ce ku bar labarinsa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ce ku kuke tsirar da shi ko ni nake tsirar da shi? Kasan duk abin da za a ma amfanin gona dole ka jira sai ya tsiro.
Allahu akbar.
Dole ka jira sai ya tsiro. Ba ka da abun da ka isa ka sa dole ya tsiro.
Babu.
Allah ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ce ku kuke tsirar da shi. Allah ce kuma muke tsirar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama ja'alnahu hutaman, sai mu sanya shi ya zama karmami ya lalace. Yana tsirowa, Allah ce sai ya lalace abinsa. Ai wannan labarin ai manoma sun san shi.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ake bukatan kayin kuma ya zo ya lalace. Sai a ce ai ya ɗauko ruwa ne ya kasa. To akwai wanda ya isa ya jawo ruwan ne? In ruwan ya kasa ba sai dai kai haƙuri ba. Allah ce to inda mun ga dama abincin ba zai samu ba sai ya tsiro. Allah ce sai ya lalace.
Allahu akbar.
To in wannan hanyar da kake samun abincin ya toshe, Allah ce kai nazari kuma ta ina zaka samu abinci. E kuma inda zaka gane Allah kaɗai yake yi, sai ka samu ƙauyuka dubban shekarun nan suna noma suna cin abinci.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wadda shi da idonsa ko kansila bai taɓa gani ba, balle wani abu da ke alaƙa da gwamnati.
Allah.
To tun da suna noma kuma suna samun abinci, ya nuna maka wallahi Allah ne kaɗai a harkar noman nan.
Gaskiya ne.